Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Sadiq ya shaƙi numfashi kafin ya ce,
Saudiya, ki yi haƙuri ki biyayya ga iyayenki, amma rayuwar Sadiq a yanzu haka tana tsananin tasko. Cutar kanjamau na nema ta kai ni lahira da tsiya ba tare na shirya hakan ba. Ki gafarce ni dan Allah Saudiya, na so cutar rayuwarki amma Allah bai bani sa'a. Ki gafarta min Saudiya, yanzu haka magana da nake miki ina kwance akan gadon asibiti, ban sa ran zan kai safiyar gobe. Saudiya, HIV ita ce muguwar cutar da son zuciya ya sa na kwaso wa kaina.
Wayar hannun Saudiya ta sullube mata ta faɗi ƙasa tare da tarwatsewa gaba ɗaya. Bakin Saudiya rinka maimaita HIV, HIV cikin matuƙar kaɗuwa. Hakan kuma ya daidai da haɗa idanta da Yarima wanda ke tsaye tamkar an kafe shi. Yana mata wani mugun kallo da ya tabbatar mata da ya ji duk maganganun da ta yi. Idan tana kan shi ba ta da wani ya ce ƙala ba a cikinsu. Yarima ya juya ya fice daga ɗakin nata babu alamar kuzari a jikinsa. Saudiya ta riƙa jin tana neman fita daga cikin hayyacinta, ta shiga cikin matuƙar ruɗani. Cikin tsananin ruɗani. Karan farko da ta ji tsoron Yarima tare da muguwar kunya sun rufe ta. Yanzu dama ashe abin da ya sa mai martaba ya sa aka fasa aurenta da Sadiq ɗin kenan aka maida da ɗansa. To amma me yasa ita ba a sanar da ita ba? Dama ashe da gaskiyar mami aurenta da Yarima alfarma ne. Yau ta gane alfarmar. To amma me yasa suka bar ta a duhu har ta riƙa yin abubuwa da ba su kamata ba akan wanda ciwo ke neman sheƙawa lahira? Yanzu da wani ido za ta iya sake kallon Yarima bacin duk ya ji maganganun da ta yi a waya. Ashe dama Sadiq soyayya yaudare ta, ya aure ta don ya kashe ta da cutar da bata ji ba kuma bata gani ba. Wasu irin hawaye masu zafi suka soma zarya akan kuncinta. Lallai dan adam mugun ice ne, dan inda a ce wani ne ya faɗa mata Sadiq zai yi mata hakan ba za ta taɓa yarda ba. Gashi shi ya faɗa da bakinsa. Lallai abin ya zo mata unexpected a bazata. Nan fa Saudi ta sake rushewa da wani irin mahaukacin kuka mai cin zuciya. Tabbas daren yau Saudiya ta raya shi da kukan bakin ciki da matuƙar nadamar abubuwa da suka rinka faruwa. Ba ita ta samu ta rintsa ba har sai bayan sallar asuba. Bayan ta yi sallar asuba ne sannan ta kwanta, wani bacci mai nauyi yayi awon gaba da ita. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe, Saudiya ta farka daga bacci, ta miƙe ta nufi banɗaki ta watso ruwa, ta fito ta zauna gaban madubi tana murzawa jikinta mai. Jakadiya ta shigo da sallama. Nan ta dubi ta madubi Saudiya ke kallanta ba tare ta juyo ta amsa gaisuwar da take jero mata ba. Jakadiya ta ce, ranki ya daɗe, dama Yarima ne ya ce na zo na sanar da ke ki shirya za ku je wurin mai martaba yanzu. Sai da cikin Saudiya ya ba da wani kululululu, sauran kaɗan ta faɗo daga saman kujerar da take zaune. Ta juyo cikin tsanani tana kallon jakadiyar, muryar tana rawa ta ce, lafiya jakadiya? Jakadiya ta sunnar da kai inda ta ce, to ni dai ran shi ya daɗe, ban sani ba, yanzu nan ya aiko in sanar da ke. Saudiya ta rausayar da kai da cewa, shikenan, gani nan zan shirya in fito, idan kin fita ki turo min Sadiya ta kamun kayan da zan saka. Jakadiya ta amsa Allah dafce kafin ta miƙe ta tafi. Saudiya ta juyo tana kallon kanta a madubi, zuciyar ta cike da masifar fargaba da tashin hankali. Yau kam ta san kashin ta ya bushe, wataƙila ma da sun je wurin mai martaba idan ya ji abin da ta ya ce ta wuce gida daga can. Wayo Allah na.
Ta dafa kanta da hannuwa bibbiyu, zuciyar tana faman bugawa da ƙarfin gaske, don ta san ba kowa ne zai mata kyakkyawar fahimta ba idan Yarima ya faɗi wayar da ya rutsa ta tana yi. Wata irin zufa ce ta dinga sauko mata duk da kuwa da sanyin esin da ya ɗumama falon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da Saudiya take faman maimaitawa a bakinta. Bata ji shigowar Sadiya ba sai da ta ji sautin muryarta tana cewa, ga kayan ranki shi daɗe, kuma yallaɓai yana falo yana jiran ki. Da ƙyar Saudiya ta iya amsawa da to, saboda wani irin kutsawa da 'yan hanjinta suke yi. Sadiya ta juya ta fita ta bar Saudiya cikin ruɗani. Nan ta maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un karo ya fi karo 50 kafin ta samu ƙarfin halin yin ƴar ƙaramar kwalliya da bata taka kara ta karya ba. Sannan ta miƙe ta nufi kujerar da ke gefen gado inda Sadiya ta ajiye mata kayanta. Ta ɗauka ta saka. Wani ɗanyen leshi ne mai matuƙar kyau da tsada, peach color mai ratsin pink purple. Ɗinkin riga da siket ne ya kuma hau jikinta, ya mata wani masifar kyau. Ta koma gaban madubi ta kalmasa ɗaurin kallabi kafin ta saka ɗan kunne da sarƙa tare da abin hannu waɗanda duk na zallan gold ne. Duk da ba ta kwalliya ba ce ta yi, amma ita kanta ta san ta yi kyau. Mayafinta da takalminta dukkansu kalar light purple ne. Ta ɗauki sanyan turarenta mai daɗin ƙamshi ta bi jikinta da shi kafin ta fi jiki na rawa. A zuciyarta tana tunanin da ta je za ta dabaibaye shi daban haƙuri kada ya sanar da mai martaba abin da ya faru. Sai dai tana sakowa falon ƙasa ta hange shi a zaune ya tankwashe yatsun hannuwan shi wuri ɗaya ya zuba wa allon talabijin ido. Fuskarsa babu alamun fara'a ko kuma wani zuwa roƙanta alfarma ta saurare shi ba. Ya koma mata tamkar tsohon yarimanta na farkon aurensu. Saudiya ta ƙara shan jinin jikinta, wata irin fargaba da ruɗani suka ƙara shigarta. Tun kafin ta ƙarasa inda yake ta shiga ta yinta. Ƙara da takalminta ke yi shi ya tabbatar masa da tahowarta. Don haka tun kafin ta iso inda yake ya miƙe ya gaba ba tare da ya duba hanyar da ta biyo ba. Saudiya ta ji tana neman faɗuwa saboda wani irin bugu da ƙirjinta yayi da ƙarfin gaske. Tabbas yau ta san ta shiga ɗaka ta haɗa da kuloza. Haka ta ja kafafuwanta ita ma ta bi bayan shi. Sai dai har ta fita harabar waje ba ta hango shi ba, sai dai jerin motoci da ta gani jera a harabar gidan tare da dogarawan Yarima wanda suke ta faman gaishe ta. A ruɗe take, ba ta san motar da za ta nufa ba har ta soma zare na mujiya. Ta ga wani dogari ya buɗe mata bayan mota ta biyu, tana ƙarasawa ta shige, shi kuma ya maida ya rufe. Duk a tunanin Saudiya za ta ga Yarima a cikin motar, amma sai ta iske saɓanin hakan don babu kowa a ciki daga ita sai direban da ke gaban motar. Saudiya ta rafsa tagumi da hannuwanta duka biyu, ta rasa abin da ke mata daɗi a wannan duniyar. Ta yi addu'a ta fi kala 100, ta kama wannan, ta saki wannan, ta ɗauki wannan. Don haka ba ta san lokacin da aka tsaya ba, sai dai ta ji cikin kunnenta ana faɗar,
Ranki ya daɗe, an iso.
Saudiya ta ɗan razana kaɗan kafin ta yi ta maza ta fito daga motar. Da mamakinta ta hango ta tsaye can nesa kaɗan da motar da take ciki, da alama ita yake jira. Cikin sanyin jiki ta nufa inda yake, zuciyarta na barazanar tarwatsewa. Har ta ƙara so bai dubi inda take ba, nan fa suka jera suka rankaya cikin gidan, babu wanda ya ce wa kowa ƙala. Saudiya na biye da shi suka rinka ratsa falukan gidan har zuwa ɓangaren Momi. A falanta suka same ta tana zaune cikin kujera inda kuyangunta ke zagaye da ita a ƙasan ƙafafuwanta. Saudiya da Rima har rige-rigen zubewa suke wurin kwasar gaisuwa. Kuyangun da ke zagaye da Momi suka rinka gaishe su suna ficewa. Momi ta tashi zaune bakin ta ɗauke da murmushi ta ce, a'a, sannun ku da zuwa, sai yanzu ku ƙara so kenan. Ni da aina zata za ku yi mana sammako ne. Yarima ya yatsi na fuska da cewa,
Ita ce bata tashi da wuri ba, da anan ma za mu breakfast, mami.
Momi ta yi murmushi da cewa, lallai kam ka zaƙu da yawa. Yarima ya duba agogon hannun shi tare da miƙewa yana cewa,
Lokacin sallah yayi momi, bari na je ne sallah na dawo kafin mu shiga wurin mai martaba.
Bai jira amsawarta ba ya miƙe ya gaba abin shi. Momi ta dube shi tana faɗar, a'a, wake mai ke damun ki ne? Ko dai da gaske na zama surukar taki? Na ga kina ta wani noƙe kai, zo nan dan mai garin ku. Ta janyo Saudiya zuwa jikinta suna dariya, sai da Momi ta yi da gaske kafin ta samu Saudiya ta saki jiki da ita su koma kamar da. Ana kiran sallah ne Momi ta sa Saudiya ta shiga falon da ke gefen nata ta yi sallah. Ita kuma Momi ta yi tata.
Anan bayan Saudiya ta gama sallar ta fito don ta san ko ta fita lazimi za ta iske Momi tana yi wanda ya zame mata jiki. Gashi tana buƙatar kaɗaicewa don ta yi tunanin abin da ke shirin faruwa, don har a lokacin zuciyarta tana cikin matuƙar damuwa. Ba ta san yadda aka yi bacci ya fara ƙoƙarin ɗaukar ta ko kaɗan. Rashin baccin da bata samu jiya ba shi yake ƙoƙarin tambayar ta. Sama sama ta riƙa jin sautin Yarima tamkar a cikin mafarkinta yana faɗar,
Allah mami, na iya bakin ƙoƙarina akan yarinyar nan ta fahimce ni, ta ƙi ta saurare, tunda dai ba za ta manta da abubuwan da suka faru ba. Kawai mu ki bari in sanar da mai martaba a raba auren don kada ta shiga haƙƙina.
Ƙirjin Saudi yayi wata gigirtacciyar bugawa irin wadda in har mutum a tsaye yake babu abin da zai hana ya faɗi ƙasa ciwon sashin jiki ya kama sa. Saudiya ta dafa ƙirji cikin kaɗuwa tana jin muryar Momi tana faɗar,
A'a, saboda sakarci ko to wallahi kada ma ka bari mai martaba ya ji wannan furucin naka, dan ranka sai mummunan ɓaci da zaka ce ta ki sauraron ka, baka ja ta a jikinka ba ne yadda ya kamata, baka san mata ba su kulawa ake ba sosai.
Muryar shi tamkar zai yi kuka ya ce,
Allah Momi, babu irin abin da ban mata ba, amma sai wahalar da rayuwata take yi. Ina tsoron kada na shiga wani hali, dan wallahi jiya na kusa mutuwa, shi yasa ma na ce zan rabu da ita dan ji ne ma na tsane ta.
Nan fa Momi ta ce, haba, ai na san dama sakarta nan daga wajen ka zai fito, ai yanzu ka faɗa ka tsane ta ko? Yarima kuwa ya tafi da cewa,
Haba mami, kama ta fa ne tana waya.
Kaga ya isa, ban ce ka faɗa min komai ba, ni dai shawara ta ka ja matarka a jiki ku zauna lafiya idan har kana neman zaman lafiya da mai martaba. Idan ko baka ji ba to ga fili ga mai doki, ka tashi ka kira ta, tana falo tana bacci, ku tafi. Da sauri Saudiya ta runtsa idanuwanta kamar mai baccin gaske. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana kwankwasa mata kyauran, ji ta tamkar ta tashi har sai ya shigo cikin ɗakin don ta samu damar riƙe shi da bashi haƙuri kar ya faɗi abin da ya faru. Sai dai ganin da ta bai da alamar shigowar ya sa ta motsawa ta miƙe tamkar wacce baccin nata yi nauyi, tana ƙoƙarin yin miƙa duk dai wai don ta ja hankalin shi ya ji ba zai iya rabuwa da ita ba. Sai dai tun kanta idayen miƙar ya yi gaba ba tare da ya sake waiwayar ta ba. A dole ita ma ta watsar da miƙar, ta miƙe ta da takalmanta cikin sauri ta rufa masa baya zuwa falon Momi ɗin da ke ciki. Nasiha Momi ta yi musu sosai kafin su tafi ɓangaren mai martaba. Yarima na gaba, Saudi yana biye da shi, babu mai magana a cikinsu. Duk yadda ta kai gasan ta yi masa magana, ko jinin shi ya hana ta magana. Don yadda ya haɗe mata fuska sai ta riƙa ji tamkar da zaki. Aka har suka ratsa ta wani ƙaton falo wanda ya sada su da ƙofar shiga lafiyayyen falon da mai martaba yake hutawa a duk irin wannan lokacin. Yarima ne ya isa ya tura ƙofar ya shiga, Saudiya na bayansa. A kishin gida suka hango shi, shi kaɗai saman lallausan kilishi da ke zagaye a ɗaki. Ya tokare hannun shi guda da tuntun ɗin da ke ɗauke da tambarin sarauta, ɗaya hannun kuma yana riƙe da 'yar ƙaramar tasbaha da alama lazimi yake yi. Kun ji fa tsofaffi masu ran ƙarfi, wanda haka ake son mutum ya kasance a koda yaushe, ba surutu ba ca ca. Ɗakin dum, babu sanyi ko kaɗan, da alama an kunna na'urar ɗumama ɗaki. A tare suka jera har inda mai martaba yake, suka zube a gaban shi suna kwasar gaisuwa. Mai martaba ya tashi daga kishin gidan da ya yi yana amsawa cikin kulawa, fuskarsa cike da annuri, yana ɗan murmushi irin nasu na manya ya ce,
Malama Saudiya, kin ga yadda Allah ya da al'amarin ku ko? Ayi haƙuri, ba mu yi wannan abin don mu cutar da ɗayan ku ba ko na ƙuntata masa. Mun yi ne don na haɗa kanku tare don ɗinke ɓarakar da aka samu a baya. Burina in ga na haɗa kanku ta da ƙulla zumunci mai ƙarfi a tsakaninku, ta yadda wata rana za mu yi alfahari da ku. Kai kuma ka sani a wannan karan, wallahi tallahi ka nuna mata rashin ƙauna irin na wancan karan, na yafe ka duniya da lahira, na zama hannuwana daga cikin lamarinka. Don haka ku riƙe juna da gaskiya, idan ba haka ba za ku fuskanci fushina gaba ɗayan, na kuma rantse maka.
Ba Yarima ba hatta Saudiya jikinta ya yi masifar sanyi, don tun da ta runtsa idanuwanta ta gaza buɗe shi, zuciyarta cike da tashin hankalin abin da zai biyo bakin Yarima, don ta san ba zai taɓa rufa mata asiri ba. Sai dai da mamakinta har mai martaba ya gama yi musu nasiha suka yi sallama suka taho, bai furta komai ba, jikinta a sanye suka taho. Saudiya ta yi mamakin rufin asirin da ya mata, ashe dama duk irin abubuwan da ta riƙa yi masa zai iya rufa mata asiri irin Haka lallai yayi mata halacci da bata taɓa tunanin zai yi ba. Har suka ƙarasa wurin mota, babu wanda ya kula wani. Shi ya shiga motar da ya zo da ita, ita ma ta shiga wacce ta zo suka tafi. Lokacin da suka iso gidan, ta yi zaton zai tsaya ya mata maganar wayar da ya same ta tana yi, amma sai ta ga saɓanin haka, dan ya gama riga ta shigewa ɓangaren nas. Haka ita ma ta nufi nata ɓangaren, jikinta babu kuzari, duk sai ta ji tana neman fashewa da kuka. To me isa ta ji ta damu dan ya watsar da ita? Ba ta da amsar da ta wuce ta faɗa ban ɗaki ta watsa ruwa ta yi kwanciyarta a ɗakinta. Tsawon sati guda Saudiya bata sake saka Yarima idanta ba, ta shiga matuƙar damuwa dan bata san irin hukuncin da Yarima ya ɗauka a kanta ba, wanda ya yi wannan shirin ba ta da ya mata maganar wayar da ya kama ta tana yi ba, ya kuma ya bawa banza ajiyarta. Gashi hutun makarantarta ya ƙare, gobe ne za ta koma, bata san yadda za ta yi ba. Har dare ta rasa mafita, tana ji kamar ta ji da kanta ta sanar masa, amma tana fargabar yin hakan, ganin wankin hula zai kai ta dare. Kira jakadiya ta ce ta je ta sanar da shi gobe za ta koma makaranta. Ko minti 10 jakadiya ba ta yi ba, ta dawo da amsa da cewa tana buƙatar wani abu ne. Saudiya ta rasa amsar da za ta bata, don haka ta ce a'a. Tsam ta miƙe daga falon ta koma ɗakin bacci ta kwanta, zuciya ta cike da damuwa. Ta rasa dalilin da yasa ta yi bala'in damuwa da fushin da Yarima yake akanta. Haka ta shirya washe gari da wasu wasan motar haya za ta hau, ko dai za ta sake aika wa Yarima ne ya ba ta kuɗi ta zuba wa motar ta mai ta tafi da ita. Amma kuma tana tsoron ta aika masa ɗin yau ma ya watsa mata ƙasa ido. Ba ta da isassun kuɗi a hannunta balle a zuba man. A dole ta yanke hukunci, ta shirya kawai ta hau motar haya, tun da akwai wata tsohuwar ₦1000 a jakarta, sai ta hau abin hawa da ita. Haka kuwa aka yi, ta shirya abunta cikin wata sabuwar atamfa ɗinkin riga da zani, ta ɗora kamar ƙaramar hijabin ta milk flat, sannan ta ɗauki bar jakarta wacce ta zuba komatsanta a ciki, ta yi gaba abinta, zuciyar ta cike da zulmin halin da ta tsinci rayuwarta a ciki. Tana fita harabar gidan nata ta iske wani dogari tsaye a gaban wata mota sabuwa kar, ko ledojin ta ba da cirewa ba, baka ce wuluk mai ɗauke da baƙin gilashi. Irin motar nan ce ƙirar jeep, amma kuma ta fi jeep ɗin kyau don ita ƙofa shidda gare ta. Tun kafin Saudiya ta gama kallon motar, dogarin ya so gaishe ta, da ƙyar ta iya amsawa. Tana ƙoƙarin wuce shi ya ce,
Ranki ya daɗe, ni ne direban da Yarima ya wakilta zan daga kai ki makaranta in tsaya kuma in dawo da ki.
Wani sanyin daɗi ne ya ratsa zuciyarta. Ranta ya fari tas, ta faɗa motar, shi kuma ya maida ya rufe, sannan ya zagaya ya shige mazaunin direba ya ja suka tafi, hankalin Saudiya a kwance. Haka Saudiya ta ci gaba da zuwa makaranta, ba ta da matsalar komai illa watsar da ita da Yarima yayi. Take jin duk duniya ba ta da wanda take so sama da shi. Lallai so gaman jini, ba ta da kuma burin da ya wuce ya dawo su ajiye makamansu su shimfiɗa rayuwar aurensu mai tsafta. Lallai so aljannar duniya. Amma sai take ganin shi tamkar yanzu ne yake jin daɗin yin gabar da ita, don ko a hanya ba ta ganin. To ko dai da gaske ne ya tsane ta kamar yadda ya faɗa? Ku biyo ni. Wannan tunani ke sa ta ji hawaye na bin kuncinta, har ta rasa inda za ta tsoma rayuwarta ta ji daɗi, duk da ba ta da wata buƙata a duniyan nan, don babu abin da ta rasa. Duk sati sai ta jiyo an mata alat ɗin kuɗi a akaunt ɗinta na ₦10,000. Tun tana son sanin wanda yake turo mata, har ta ci gaba da zara tana hidimar makarantarta da su. To amma haka rayuwa za ta yiwu a haka kuwa? Oho! Tsawon watan su 3 da aure, amma babu wanda ya san kwanan wani a cikinsu, balle ya san tashinsa. Gashi jarabawar karkare karatunta ta taso ta a gaba, amma ba ta da natsuwa a zuciyarta. A yanzu haka tsaye take a cikin barandar benanta inda take shan iska, ta tisa kwalaban lemu a gaba tana kallo. Tun ɗazu ta kasa shan ko kaɗan daga cikin lemukan. Sama sama ta riƙa jiyo hayaniya, tsam ta miƙe ta tsaya ta nufi wurin ƙarfen benen don ganin abin da ke faruwa. Sai dai tarin dandazon jama'a ne kawai, amma ba ta ganin abin da ke faruwa sai uwar ƙura. Tsam ta yo falon don jin abin da ke faruwa.
To anan za Za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.